Ba inda ake wa Annabi salati irin majalisan mu, saboda duk motsi kaɗan za a ga hadisi ko za a yi wa manzon Allah salati a gurin. Za ka zo ka gaya mana san manzon Allah kuma ka ce kai ka san manzon Allah, kai kake san shi, kai ne za ka gane martabarsa. Su waye suka dage akan kare martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su wane ne suka dage akan kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce ba za su taɓa haɗa hanya da waɗanda za su zagi Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da sauran manyan sahabbai. Suka ce ba za su haɗa hanya da su ba. Saboda me? Saboda suna zagin waɗanda Annabi ya fi so sama da kowa. Wanda suke son masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaske, su za ka gaya wa san Annabi? Su za ka gaya wa kare martabar Annabi? Wanda zai kare martabar Annabi shine zai rungo mai zagin sahabban Annabi, mai zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu nasi ahabbu ilayk? Yace Aisha. Yace min rijal? Yace abuha. Wa ka fi so cikin mutane? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. A'a, a cikin maza ya ce babanta. Muka ce mun ji mun gani, ba za mu taɓa yadda mu yi shiru ana zagin Abubakar da Aisha ba da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke so su gaya mana san manzon Allah, su kuma waɗannan abokan harkar su ne. Duk wani abu in ya taso za su iya haɗa kai da su don a cutar da mu. Za su iya maulidi da su, za su iya abin nan zagaye da su, za su iya komai da su. Ba su damu ba don a zagi Abubakar da Umar, a zagi Aisha. Kuma sun karanta, sun san haka ita ce aƙidar. Amma mu da muka ce ba mu yarda ba, saboda waɗannan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su sama da kowa. Don haka mu ma su muka fi su sama da kowa, saboda sama da iyayenmu da kakanninmu.